Bismillahirrahmanirrahim. Wayyo duniya. Babi na 35. Bayan sun ci abinci sun sha hira ne Khadija ta haura ɗakin ta kiran su Farhana su zo su gaisa. Gyalen Khadija Farhana ta yafa a kanta. Minal kuma ta fito da ƙaramar gyalen da ke kanta. Suka sauko ƙasa su ukun. Tunda suke saukowa daga stairs Yasir ya ƙura wa Minal ido. Haka kawai ya ji yarinyar ta tafi da imaninsa. A yayin da Abdulrahman kuma ya zuba wa Farhana idanuwan nan nasa masu kashe 'yan mata. Khadija duk ta lura da hakan, amma dai tai kamar bata san komai ba. Gaishe su Farhana suka yi sannan suka haura ɗakin Khadija. Sai bayan magariba su Abdul suka bar gidan. Minal kuma ta ce tun da dare ya yi za ta kwana kawai, gobe sai ta wuce. Farhana ta ce yauwa ko ke fa ai gwara ki kwana, gobe sai mu wuce tare. Khadija ta kalli Farhana ta ce mata ki wuce ina, ai babu inda za ki je wallahi. Ke da komawa sai na wuce makaranta. Farhana ta ce haba yarinya, gobe war haka ina gidan Anty Maryam insha Allah. Khadija ta harare ta ta ce to zan gani.
Tun da su Yasir suka koma gida suka kasa rintsawa, tunanin 'yan matan da suka gani kawai suke yi. Har sai da Abdulmalik ya gano su, ya tambaye su yana dariya. Ba su ɓoye masa ba suka faɗa masa. A take ya kira Khadija ya faɗa mata. Wani irin ihu ta saka ta ce kai alhamdulillahi gaskiya maganar nan ya yi min shuga. Suna gama waya ta juya tana kallon su Minal da suka ƙura mata ido su ma. Suna son su ji dalilin da ya sa take ihu da murna. Nan ta zayyana musu komai tana murna ta ce eh, mafarkina ya zama gaske, daɗi kashe ni ni Khadija. Murmushi suka yi dukkansu ba su ce ƙala ba. Nan dai suka canza wata hirar har Khadija ta yi masa sai da safe ta wuce ɗakin Aiman. Tana zuwa ta same sa yana wasa da Mashkura. Mashkur kam ya yi barci abinsa. Kallonsa ta ce wai har yanzu yarinyar nan ba ta yi bacci ba? Sai gobe da safe ta hana ni aiki ko? Aiman ya ce wasa take yi da dadinta. Zama ta kusa da Aiman ta ce to sai ku bar wasan haka. Yanzu lokacina ne in yi wasa da mijina ba da ita ba. Dariya sosai Aiman ya yi ya ce kar ki faɗa mana kishi kike yi. Ta ce kishi nake mana. Tana rolling idonta. Dariya suka yi dukkansu sannan Khadija ta karɓi yarinyar tana feeding ɗinta har ta yi barci. Sai da ta kwantar da yarinyar a gadonta sannan ta faɗa wa Aiman maganar su Yasir. Ya yi murna sosai shi ma, sannan suka kashe wuta domin yin barci. Bayan wata ɗaya, maganar su Yasir ya kai har Kaduna. Iyaye sun sani kuma sun yi matuƙar farin ciki. Momi kam bakinta ya ƙi rufuwa saboda murna. Minal ta amince tana son Yasir. Haka Farhana ma ta amince da tayin soyayyar da Abdulrahman ya yi mata. Dama ba ta ƙaunar abin da zai raba ta da Khadija. Ga shi sun zama close in-laws yanzu. Iyayenta sun yi murna sosai da suka ji zancen. A kwana a tashi babu wuya wurin Allah. Ga shi Khadija har ta gama makaranta. 'Yan biyu kam sun fara tafiya, takawa suke ta ko'ina. Idan ka gansu za ka ce sun yi shekara 2 saboda jikinsu. Kullum ƙara fresh suke yi. Khadija da Aiman kuma soyayya sabuwa sai ƙara ƙulluwa yake tsakaninsu. Kullum suna manne da juna kamar cingam, ba su kunyar faranta ma juna rai. Babu ɓata lokaci result ɗin su Khadija ya fito kuma alhamdulillahi. Ta fito da good grade. Ta yi ƙoƙari sosai a class ɗinsu. Aiman ya yi murna sosai ya ƙara canza mata mota, sannan ya mallaka mata estate ɗinsa da ke Kaduna. Kukan murna ta yi masa ranar, ta ce ta yi sa'ar miji, kuma ba za ta taɓa da-na-sanin ƙaunarsa ba har abada. Yau aka saka date ɗin auren su Abdul wanda za a yi nan da wata mai zuwa. Abdulrahman da Farhana, Abdulmalik da Suhailat, Yasir da Minal, Abba da Sumayya, Amir da Batula, sai kuma ƙanwar Suhailat Rumaisa da Khalifa. Shirye-shiryen biki kawai ake yi ta ko'ina. Ana cikin haka ne Small Mama ta haifi ɗanta mai kama da Cherry sak. Murna a wurin Khadija da su Samra ba a magana. A haka har ranar suna ta zagayo. Wato yaro ya ci sunan baban Cherry wato Muhammad, amma ana yi masa laƙani da Mabruk. Yau aka ɗaura auren su Farhana. Minal da su Suhailat, amare da angwaye duk sun sha kyau kamar ka sace su. Sadaki a kan 50,000 aka biya na dukka amaren saboda neman albarkar auren. Khadija ta yi kyau sosai ita da mijinta da 'yan biyunta. Duk inda ta wuce da 'yan biyu ɗinta sai an karɓe su. Lafiyayyiyar dinner na gani na faɗa aka shirya musu, kuma duka a hall ɗaya aka yi. An ci an sha an yi shagali. Aiman kan yana nan maƙale da Khadija. Yaransu kam suna hannun jama'ar bikin. Ko Shafa'atu da ke kuka da yaran yau bata samu ɗaukar su ba saboda yacce kowa ke son taɓa yaran. Daga ƙarshe taro ya watse aka kwashi amaren zuwa gidajensu. Suhailat, Minal da Farhana suna Abuja, kasancewar aikin mazajensu da ke can Abuja. Sai amaren su Abba kuma da aka bar su a nan Kaduna, tunda a can suke aikinsu. Gidajen amare kam masha Allah ko'ina ya ji kaya, kuma gida ya yi kyau sai dai mu ce Allah ya ba su zaman lafiya.
Da daddare bayan kowacce amarya sun yi nafila da angwayensu suka ci abinci sannan suka hau gado aka kashe wuta. Da gudu na bar ɗakin ni kam kar na gane masu sirri. Khadija sun koma gidanta ita da Shafa'atu da su Mashkur. Aiman dama tun washegarin dinner ya koma saboda aiki. Da gajiya ta dawo. Tana dawowa ta hau gyara gidan saboda ƙura da gidan ya yi. Ko da suka iso Aiman yana ofis, sai kusan ƙarfe 4 suka gama gyara gidan. Wanka ta yi wa su Mashkura sannan ita ma ta shiga ta yi. Haɗaɗɗiyar armless gown ta saka lemon green, sannan ta yi combing gashinta. Wani ƙaramin gyale ta saka a kanta sannan ta jera abincin da ta yi wa mijinta a dining. Tana cikin jera abincin ta jiyo horn ɗin Aiman. Da sauri ta ƙarasa ta tsaya a bakin ƙofar tana jiran shigowarsa. Yana shigowa ya ji wani irin ƙamshi kawai ke tashi a gidan. Cike da farin ciki ta tura ƙofar. Da sauri Khadija ta yi hugging ɗinsa ta shiga kissing ɗinsa. Ta ce, "Hot lips, na yi missing lips ɗinka," ta faɗa tana kallonsa. Duk ta gama kashe masa jiki. Tsayawa ya yi kawai yana kallon ta.
Ita ta taimaka masa ya yi wanka ta shirya su sannan suka sauko ya wuce masallaci, ita kuma ta wuce ɗakin ta gabatar da sallar magariba. Aiman yana dawowa ya wuce ɗakin ta ganin yaransa. Suna ganinsa suka hau cewa "Daddy, Daddy." A nan dai ya ɗauke su yana kissing ɗinsu a kumatu. Tare suka sauka dukkansu suka yi supper sannan Khadija ta ce ita bacci take ji, za ta haura sama. Ta kira Shafa'atu a kan ta kai su Mashkur ɗakinta su yi barci, kasancewar a ɗakin Shafa'atu suke kwana. Ta ƙwace su ta kai su ɗakinta. Khadija kuma ta kalli Aiman ta ce masa sai ya hauro, ita kam ta wuce. Kallon ta yayi ya ce ta zo ta kwanta a jikinsa, idan ya gama kallon news zai ɗauke ta zuwa ɗaki. Shagwaɓe masa fuskar ta ta yi. Ta ce, "Hot lips, ka yi alƙawarin za ka rage ƙara?" Ya ce ya yi alƙawari. Sannan ta dawo ta kwanta a jikinsa ta hau barci. Sai da ya gama kallonsa sannan ya ɗauke ta kamar baby ya kai ta ɗakinsa. Shi da kansa ya canza mata kaya zuwa sleeping dress, sannan shi ma ya saka nasa. Nan ya fara wasa da ita ta ko'ina har ta farka ta fara mayar masa. Bayan shekara 4, Farhana, Suhailat, Minal da sauran amaren su Abba duk sun haihu, har yara suna tafiya. Farhana da Suhailat 'yan biyu suka samu. Suhailat duka mata, Farhana kuma duka maza. Minal kuma baby girl da ta ci sunan mominsu. Soyayya sosai suke yi a gidan mazajensu kamar su cinye juna don so. Kowa ya gansu sai ya yaba da irin son junansu da suke. Khadija kam ta ƙara haihuwa an samu Aminatu mamanta, amma ana yi mata laƙani da Sultana. Yarinyar sak Aiman, komai nata iri ɗaya ne da Aiman. Sai kuma namijin da ya ci sunan abbanta aka yi masa laƙani da Sultan. Shekarar Sultana 3, shi kuma Sultan yana da wata 9 yanzu, amma idan kun ga yaron za ku ce ya yi shekara, saboda tafiya yake abinsa har da gudu. Jikin Khadija yana nan kamar yadda yake, babu wanda zai ce ta ajiye yara huɗu. Kullum ƙara zama yarinya take yi saboda yacce take gyara kanta. Aiman kam kamar ya cinye ta yake ji. Ladabi da biyayya sosai take masa. Idan yana son abu to ita ma tana so, idan ya ce ba ya so barin abun take yi saboda ta faranta masa rai. Su Samra kam yaransu biyar yanzu, kasancewar sun samu twins su ma. Haihuwar Samra na ƙarshe ta samu twins mata, Samra kuma haihuwarta na biyu ta samu ita ma. Mazajensu sai ƙara son su suke a kullum. Small Mama dai yaranta uku ne amma duk sun yi girma. Zaman lafiya da soyayya suke yi da Cherry ɗinta. In ka gansu kamar yara saboda yacce suke nuna son junansu a ko'ina. Maman Yasir da Maman Khadija sun zama tamkar 'yan uwan juna da suke uwa ɗaya. Dangin Maman Yasir kaf sun san Aminatu saboda mutuncin da suke yi da Maman Yasir. Mariya ma kullum ƙara gode wa Aminatu take yi. Zaman lafiya sosai suke yi. Ƙawarta Siyama da ta saka ta a mummunan hanya a baya yanzu ta rasu. Har gidan ta zo ta nemi gafarar Mariya. Da taimakon Aminatu Mariya ta yafe mata. Yau ya kasance weekend, Aiman da Khadija duka suna gida ba su je aiki ba. Khadija ta gyara ɗakin Aiman ta turara ko'ina. Sannan ta ce ma Shafa'atu ta gyara mata ɗakinta da nasu. Babu ɓata lokaci Shafa'atu ta gyara, Khadija da kanta ta turara ɗakinta da na yaran. Sannan ta shiga kicin ta shirya musu breakfast. Babu ɓata lokaci ta gama kasancewar Shafa'atu ta taimaka mata. Dukkansu suka hau dining suka yi breakfast har da Shafa'atu, saboda ta zama tamkar yarinyar Khadija yanzu. Komai Khadija take mata, kuma yarinyar ta shiga ranta. Shi ya sa ta ɗauke ta tamkar yacce ta ɗauki su Mashkur. Suna gama yin breakfast Aiman ya haura falonsa. Ya kalli Khadija ya ce, "Mommy, idan kin gama ki same ni a falona, za ki ɗan min wani aiki." Murmushi kawai ta yi ta ce masa, "To Daddy." Haka suke kiran juna a gaban yaran. Mommy da Daddy, saboda kar yaran su fara kiransu da abin da suke kiran juna. Amma idan su biyu ne Hot Lips take kiransa, shi kuma ya ce mata hotinsa. Sai da ta shiga ɗakinta ta canza kayanta zuwa riga da wando
Fesa turaruka a jikinta sannan ta wuce falonsa. Da sallama ta shiga, bata gansa a falon ba. Bedroom ɗinsa ta wuce direct. Hango sa ta yi kwance ya kifa cikinsa yana danna wayarsa. Ƙarasowa ta yi cikin ɗakin ta hau bayansa ta kwanta tana kallon cikin wayarsa. Ƙamshin jikinta ya buge masa hanci, nan da nan ya hau wasa da ita, yana kissing ɗinta ta ko'ina. Shagwaɓa ta hau yi masa ta ce ya yi haƙuri, lunch ɗinsu take son ɗaurawa yanzu. Rungume ta yi suka faɗa wata duniyar, cikin wani irin murya ya ce, "Yau ina so ki samo wa Maman Yasir takwara." Rufe fuskar ta ta yi da tafin hannu ta shiga cikin ƙirjinsa. A hankali ya ɗaga fuskar yana kallon ta ya shiga saka mata da alkhairi yana zuba mata albarka. Bakinta ta kai cikin nasa ta hau kissing ɗinsa. Nan suka shiga wata duniyar daban. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Wayyo Duniya. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Ina godiya sosai masu kira barka kai na ga one love gaskiya. Alhamdulillah, ashe haka kuke ji da ni gaskiya, na gode sosai 'yan tutar Arewa, ina alfahari sosai. Na gode sosai masu kira, masu text, masu saƙo, masu kaza, masu kaza, duk ba za ku irgu ba. Ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Na gode, na gode baby, na gaishe ku, mun samu Zainab. Ana kiranta da Nur. Ina godiya sosai.